Akwai abin da yake jiran mu kuma kasantuwar ko in ce ran Juma'a na ga akwai waɗanda suka zo muntaziri ne, kila akwai inda za su, to sai zamo gaggawa ta ɗan shiga cikin al'amura. Ita waccan sujuda ta batun cewa Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi, ba sa sujada ga ubangijin da yake fidda abin da yake boyayyen rafaffan abu. An na kawo mana misali kamar harka a yanzu ga wajen wasu mutanen Najeriya ɓoye take, wasu ma da ta bayyana musu har yanzu ɓoye take, tunda har yanzu ba su gane cewa musulunci ba ne ba. An lura alhalin ita ce madaran musulunci. To nan gaba tunda kuma gashi ma an kamo hanya inda duk kowa ma zai gane ashe ma shine asali. Ko yanzu za ka ga wanda ya istibsari ka ce kai ashe ku kun daɗe a daidai amma ku iya ɓoyewa. Yawwa, to shi ma yanzu caji ne yake ɗiba, sai in yi nutsu shi ma saboda ya ɗebo wasu sai ka ce kai ma ka ɗan nutsu ɗin. Mu ma mutsuwa ba in muka yi cajin ne da yanzu ƙila lokacin da kake gaba da mu an yi rigima ka je lahira, to a yan wanne za ka je? To mu kuma da muka yi haƙuri kuke ta yaƙa mu kuke kashe mu, mun san a yaya muke tafiya, ku ɗin ku ne abin tausayi. To amfanin ɗaga ƙafa ga mai da'awa kenan har ya zamo al'umma ta rinƙa gane me ake yi. Karon farko sai ta kawo hari suna kashe mutane. To shine yukhrijul khaba'a, ita ma wannan batun za ta shiga cikin khaba'a. Duk da shi sun kawo mai fitar da tsirrai shuka gero daga sama, kuma khaba'a sama ita ce ruwan sama da su rana da wata da taurari in sun ɓuya duk Allah yake bai daɗa shi kenan shi ke fito da su. Tunda yanzu ai kaga an kaɗa aka yi ranar ce kawai muke gani, yanzu taurari duk babu. To yukhrijul khaba'a kenan. To sai aka ce Allah yasjudu lillahi, za ka ga an shata wani karako a samanta. To wanda yake nuna cewa daidai gaban nan ita ce ake yi wa sujuda in an faɗa. To a nan gurin kaga ita duk inda Allah ne ya umarni, an lura, shine aka sashi a cikin wujubin yin sujuda. Amma nan gun malamai wasu sukan cirewa su ce ala yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a. A wata kira akwai masu yi ba sa cewa Allah ɗin nan cewa dan ba sa, sai ka ce ala aka yi istifhami sai ake takadirin daga Allah ne, amma an lura duk maganar tsuntsu ce sai ake kawa ko. To kaga Allah ɗin nan ita ce tafi muhimmanci cewa Iblis yana ƙawata musu aiki, fasaddahum anas sabili, ya katanke su daga hanyar gaskiya, fahum la yahtaduna. Wannan ma bana jin je kamar mun faɗi fasarata. Fahum la yahtaduna, ba sa gane, ai ta gaya musu batu kamar kawai dai na kawo misalin yan Najeriya, kamar a ce tsuntsun ya zo ya samu Najeriya ne kuma sarki Tinubu ne, sai ya ce wajadtuhu wa qaumahu yasjuduna lid-dimokuraɗiyya. Ka gani ko? Wa hum la yahtaduna, suna sujuda ga dimokuraɗiyya, ma'ana sun miƙa wuya ga dimokuraɗiyya. Na ce sujuda ɗin nan tana amsa sunan sallamawa da kuma sujuda haƙiƙi. To wannan abin da ya shafi haka kenan. Su bautar rana suke. Har na kawo misali in mutum zai fita ya ce ya rana ki bani sa'a zan je kasuwa in ciniki da yawa. In yayi ciniki sai na gode miki rana, kai yau rana ta taimake ni, kai in ba da na sa'a rana ta fidda ni ba yau da na faɗa matsala. Da an lura. To sai ya zamo shine miƙa wuya zuwa gare ta ɗin. To wannan kenan. To sai ya zamo wasu malamai suka ce wannan maganar tsuntsu ce, saboda haka tsuntsu ba zai ba da umarnin sujuda a sujada ba. Kuma dama za ga a makarantar Ahlul Bait ai ba ta daga cikin wujubi, an kawo ta ne a matsayin istihbabi in mutum ya so sai ya yi. Kuma a nan ba ta da doka. Amma wancan na wajibin nan za ga yadda aka yi musayan fatawoyi. An na ce wancan karan muka kawo bambancin hatta sai Khamenei kamar ya fi kowa a sauran muraja'an ma kamar tsanantawa a kanta. Ya san an sami ikhtilafi da Imamu Khomeini da Sayyid Ku'i, amma na zo da zubda 4 in 1 da fatawar Imamu Khomeini da ta Sayyid Khamenei da ta Sayyid Ku'i da ta Ayatullahi abin nan yake bawan Allah nan sufin nan Bahajati, yawwa ka gani ko? To su ne aka yi zubda ƙwaya ɗaya mai ɗauke da fatawa, har na zo da ita nan muka kawo masayan batutu. In mutum ya koma wancan sujuda ta suratul sajada to zai ji menene aka faɗa a ciki. To daɗa wannan kenan. To saboda haka waccan sujuda ita ga matsayinta. To yanzu bari mu wuce kawai kai tsaye waccan batu cewa saboda ba sa biyayya ga Allah, ba Allah suka sallama ba shi yasa suka sallama wa demokuraɗiyya, ba Allah suka sallama ba shi yasa suka sallama wa rana. Ai haka ne, ita suke biyayya a gare ta. To shikenan, shine ma'anar Allah zidu. To sai yake cewa da yake ya neme shi ne daman ya rasa. To sai Annabi Suleiman ya ce to sanan zuru a sadaqata am kunta min al-kadhimin. To za mu tsaya mu duba mu gani gaskiya ka faɗa ko kuma lo kai mana irin naku na jami'an tsaro ɗan leƙen asiri. Tsuntsu ne amma jami'an tsaro ɗan leƙen asiri. To za mu gani dubara kai saboda ka wanke kanka kokwa. Sai ya ce idhhab bi kitabi hadha, Annabi Sulaiman sai ya rubuta kataba kitaban ila Bilqisu. Annabi Sulaiman sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga Bilqisu, ya ce je da wannan sako nawa, fa alqi ilaihim, ya ce itrihu alkitab, ka jefa wannan littafi ilaihim zuwa gare su, ila ahli saba'i, zuwa su mutanen wannan gari na Saba, sun matawal, sannan ka ɗan ja baya, ma'ana ka jira. In ka yadda littafi, ai tsuntsu ne ka sako ba mutum ba, kuma fada ya je kuma gaban sarauniya ya ajiye, da ya sako shi ya faɗo sai ya koma gefe ya hau ɗan wani guri ya tsaya yana ɗan wasansa. Ya ce a fanzur ma za yarji'un, sai ka jira ka ji menene amsar da za ta fito daga bakin su wa'annan mutane. To sai ya zama tana cewa ga amsar da ta fito daga bakinta, take cewa ƙala, sai ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku mala'u. Mala'u su ne manyan fadawa, manyan jigajigan gwamnatinta. To ta tattara su ta ce musu abin nan, inni ulqiya ilayya kitabun karimun, an jeho mini wani wasiƙa ta karamci, a cikinta na ga girmamawa da komai, usulubin da ya bi musamman ma na farko da ya ce wannan saƙo innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, saƙo ne daga Annabi Sulaiman, kuma sannan daga farko an ce Bismillahir rahmanir rahim. To waye Allah? Ba ce bismi shamsi shamsir rahmanir rahim ba ko? Yace Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ba mu sani ba ko suna cewa da shamsu din ita ma Allah. To gashi ne ya ambaci sunan Allah. To wanne daga ciki namu mai zafi ko kuma wanne ne? To sai ke cewa ta kira shi da littafi karimi. Yawwa, tana nufin ko daga mutum mai girma ko kuma a cikinsa akwai karamci, muhtarimin wanda aka karrama shi. Innahu ay alkitabu ɗin nan min Sulaiman, daga Sulaiman, wa innahu almakatubu, kuma gashi a rubuce an rubuta Bismillahir rahmanir rahim a cikinsa. To kaga wannan basmala sura tana daga cikin surori da ake cewa, ko da yake in mun tafi makaranta Ahlus sunna suke cewa sura ɗaya ce a Qur'ani a wajen su mai basmala biyu. In aka ce wace ce, sai suratul Namli, daga farkonta da basmala, tsakiyarta da basmala. Sai kuma sura biyu mai basmala ɗaya, ita ce suratul Anfal da Bara'a. In ka ce inna Allaha bi kulli shay'in alimun bara'atun min Allah, ba basmala a ciki. Sura biyu mai basmala ɗaya, an lura. To kaga wannan abin da ya shafi ya yake da suna makarantar sunna kenan. Amma mu a makarantar mabiya maza ma Ahlul Baiti akwai wasu surori biyu biyu din masu basmala biyu biyu din guda biyu da muke da su. Ban sani ba ko an gano su.
Alam tara kaifa ilafi wadduha alam nashra.
Allahumma salli, Allahumma salli, to ai masa salati, Allahumma salli ala Muhammad. An yi salwa amma ban sani ba kun yarda haka ne? Allah to ai abin da Allah ya ce da alam nashra da wadduha. Shi yasa a mazhabin Ahlul ba a karanta wadduha ka ce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, sai ka ce Allahu akbar a azhar ko la'asar ko maghrib ko isha ko sallar asuba. In kai sallar ba ta yi ba, sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim alam nashra laka sadraka, sai ka je inda aka je fa idza faragata fansaba ila rabbika farghab, sannan wadduha ta cika. Kuma kamar kwanaki mun yi magana da za a yi gadir, na ce ita tun daga wadduha zuwa alam nashra daga haihuwar manzon Allah ne da rayuwarsa da ya kaco kaf duk sira annabi na a cikin wannan sura. Na ce amma fa sai an je makaranta. Wa amma bai za faragata fansab shine in ka kammala komai naka ka nasabta Ali da ita a kare, to saƙon annabi ya cika. An lura? To tun daga wadduha ɗin nan, wadduha, to bari na fassara ƙarshe, bari in fassara wadduha shine muna rantsuwa da haihuwarka, bullowar rana kenan. To waye ranar? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, isti'ara. To kaga wadda, to daga haihuwa sai tafi da rayuwarsa da rashin babarsa da babansa da ya da auren sai da Khadija da dukiyar da ya samu a wajenta da waye da duk, in ka ɗauka har kammala saƙon annabi a iya wannan surorin guda, wannan sura ƙwaya ɗaya mai basmala biyu saboda karamcinta. To haka nan kuma abin da ya shafi a sura biyu, ai sura ɗaya mai basmala biyu har da alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ita ma ga ta nan da basmala a tsakiya, kuma yadda suke nan haka suke. Za ka yi basmalan nan ka kama alam tara kaifa, sannan ka shiga li'ilafi. Basmala tana daga cikin ayar cikin ita wannan sura mai basmala biyu. To kun ga ga suratul Namli, ga wa'ancan biyu da muke da su a makarantar mazhabin Ahlul Bait.
Amma kul ka je makarantar za a zana muku jarabawa, kana karatu high institution ɗin nan da ake ko in an high Islam kai ko idan mutum ya zana jarabawa ka samu wannan surorin guda biyu, to ka suru kanka da kanka, ka da kanka, ka ce kai wannan ya shi'a wannan in aka bar shi ya gaba haɗari ne karatun sa, kawai a bar shi. Ka sa musu namlin nan ita kadai ita ka sani, yawwa shi kenan. In ba haka ba su ka da kai a jarabawa. To irin wannan ana faɗa ne saboda ilimi ne, ko mu kaga gidanmu ne. To alhamdulillah, tunda mun san can mun san nan, sai mu tantance a makaranta. Amma kar ka je makaranta suka kai musu wannan batun, in kai wasa ya ce kai wa ga ma yawwa. To wannan su ne wanda aka ce masa in ka ce mudhammatan Allahu akbar, sallah ta yi. Ko kana gama fatiha an ga ba ma bismillah, ba sa ma bismillah. To amma kaga mu da rishin bismillah da rishin kammala sura duk gaba ɗayansa, in baka bismillah ma suran ma bata cika ba. Amma za mu albaiti. To kaga akwai bambanci ko? To mun gode Allah da ya azurta mu da wannan masaniya ta dalilin masani Maulana Sharafuddin Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizahullah, Allah ya kara masa lafiya. To shikenan, sai ya ba ta ba su labari ga abin da ta gani a littafi. Allah ta'alu alayya, aka ci gaba da batu cewa kada ku nemi cewa yanzu ni ne ya kamata in zo, ko kuma ni ne zan bi ku, ko ku girman kai ku ce ku ba ku fahimci, ba za ku yarda da wannan abin ba. Bi Allah ta takabbaru ala Suleiman, ai ka ku girman kai ga wannan umarni na Annabi Suleiman. Wa tuni musulmi, umarni ne na baku, ku zo kuna musulmina. Kaman yaya? Ai hali kaunikum munqadina lillah, ku sallama Allah. Wannan da nace muku innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, daga Suleiman take, kuma Suleiman ne ya aiko wannan sako da sunan Allah mai rahama mai jin kai. To fasara ta canza kenan. Idan aka ce ga wannan sako wane ne ya kawo, na rubuto wannan sako da sunan mai girma wane, ya faɗi ko shugaban ƙasa ko gwamna, kai ka rubuta amma ka ce a madadinsa ka rubuto, to ma'ana saƙon daga wa kenan? Yawwa. To kaga su ne mana ban a madadin wannan fasarar da ban manta. Kamar da aka ce da manzon Allah iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, kai karatu, an lura, dan neman yardan ubangijinka da ya halitta, ma'ana da sunan Allah. In za ka yi boko, in za ka karanci ɓangaren likita ko karaya, ka yi don ka taimaki addinin Allah, ba nan ka samu kwali, ka samu albashi mai kwari, ka riƙe kanka da iyalinka ba. A'a, ka yi shi don Allah. Shine ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan Allah kenan. To shi ma wannan da sunan Allah ya rubuto mata, ma'ana a madadin Allah ya aiko da wannan sako. To me ya ce Allah? Yace abin nan, Allah ta'alu alayya, kakwai min girman kai, bi an la tatakabbaru ala Sulaiman wa atuni muslimina, ku zo kuna masu miƙa wuya ga Allah da ya aiko da sako, sai ku karɓi sauran bayanin da zan gaya muku nasa. Wannan dai shine bayanin da ya ce in ce muku ku zo mu haɗe a aiki tare. An lura, a haɗe a aiki tare da mu da ke sarauniya Bilkisu. To shikenan, sai ke cewa wal kitabu da awatun ila uluhiyya, ya ce wannan sako kira ne zuwa ga uluhiyya wa ila risala, da kuma imani da Allah da manzon Allah Sulaimanu. Shine saƙon da aka aika. Qalat, sai ta ya ayyuhal mala'u, ya ku manya manyan na kusa da ni kaman yan majalisu da sanatoci, aftuni, ku bani fatawa fi amri, a cikin al'amarina. Ita mace ce, amma sai ta ce ku bani fatawa cikin al'amarina, ai ajibuni fi ma yanbaghi an attakhidhi fi hadha al-mawqif, ku bani mafita, me ya kamata, wani mataki ya kamata in ɗauka a wannan mawqifi da aka bani. Ma kuntu qati'atan amran, ni ba zan yanke hukunci ba a cikin wani al'amari, ai qadiyatan, ban zama mai yanke hukunci ba fi amrin, a cikin wani al'amari, hatta tashhaduna, ai tahdhuruna wa tushiruna alayya bil abin nan sawab, sai kun zo mun zauna a majalisa kun bani shawara akan abin da ya dace a yi, sannan zan yi. Ya kuke gani yanzu? Gashi sako ne daga ubangijin Sulaimanu, Sulaimanu ya aiko. Ya kuke gani? Sun ce mu je mu musulunta. An lura? Sai wace amsa su sojoji suka bata? Kwamandan sojoji all gaba ɗaya sai suka ce mata wai abin nan ya abin menene? Yawwa, a ƙalo nanu ulu quwwa, tace suka ce mata kai mu fa ba wasa ba ne ba, muna da ƙarfi, wa ulu ba'sin shadidin, kuma kin san mu fagen yaƙi, Ba gudu ba ja da baya. Karraruna ne nahnu wala farraruna. Kawai ki ce kin ki. Kan gani ko? Mu muna da ƙarfi na dukiya da kayan yaƙi, kuma wajen yaƙi ulu ba'sin shadidin. Muna da raɗaɗi, muna da yaji. Yawwa. Fanzuri, ai wal amru ilayki. Kawai mu ke muke bi. Abin da kika ce shi za a yi. Fanzuri, ki duba kawai ki ga me ya dace. Ma za ta amurina. Me kika ba mu umarni? In ca kika yi a tafi wajen Suleiman, mun shirya. In kuma ke ce kawai baki yadda ba a yaƙi, za a kwama. An lura? To matsayin da na jiya ma adadin iyayen da suka haife da sarauta. Da ai an gaya mana jiya. Ya ce mana yar sarki ce ɗaya bayan ɗaya har guda kaza, har na ce kamar a nan Kano mai rarraban kujera ana cewa shine na kaza da wani na kaza. Ko an ce babanta Sharahilu ko Sharhabilu, haka shine mahaifin ko Sharahilu shine baban Sharhabilu, kakan da kenan. To sarakuna ɗaya bayan ɗaya 40, ita ce ta 41 mulki a gidansu ita Bilkisu. To saboda haka sai ya zamo kaga ta goge wajen abin da ya shafi sanin menene abin da ya shafi sarauta da yadda ya kamata a gudanar. To shi yasa aka samu babban magana mai daɗi daga bakinta, ba irin maganar Tinubu ba da ya yi jiya ko yau. Ya gani ko? Saboda shi bai gaji ko cin ta ba, kawai ya iya. Sai ya je wa yan Najeriya bai ma ai bai magana ce yayi wannan. To kaga wawa kenan. Amma ga ta Bilkisu da yake ta yar gado ce, ba yar ta koya ba. Yawwa, ba ta saya ba, saya ta ba. Shi ko daman ya gaya malamai shi fa Najeriya nan saya yayi da mutanen da ƙasar duk nasa ne, a bashi abin da ya ga dama da su. To kuma jiya ya ƙara ga yan Najeriya sai inda ta yi, bari mu gani suna da zuciya da malaman da sauran al'umma na ƙasa. Wannan dai kuma insha Allahu take-take ne na Allah ne ya kaɗo mutane zuwa ga maceci ko? Yawwa, tun da yan tsaki da sun ga inuwa balau balau ina suke yi? Yawwa, to uwa yana nan, ka gani ko uba ne wanda yake arhamu min al'ummi, ka gani ko? To saboda haka wannan ina ga kawai abin da Allah yake yi kenan ne. Saboda haka sai dai mu haƙuri yan uwa. Ana karɓar gashi ko? Muna karɓar gashi, to sai dai mu yi haƙuri. Haka Allah ya ga dama ya gaso su su to. Ka gani ko? To ka gani yanzu ma an ce an ƙara fitowa daɗa, duk da an ce an ba da awa daga 8 ne zuwa ƙarfe 2 ko? Shine ɗazu nake ga ƴan uwa nace kun ɗauka saboda jama'ar Kano yanzu Kiristoci aka bai dama su ma su je coci tun da yau Lahadi, tunda mu ma an mana da Juma'a ko aka ce mu kuma daga 12 zuwa ƙarfe 3 ko? To lissafa awoyin da namu da nasu wanne fi yawa? Nasu ya fi yawa? Daɗa. To ka gani duk da dai ba a ce mana saboda su je coci ba, kuma daman ya dace a yi musu haka, ai adalci ne. Kuma ko gwamnatin musulunci ce ta kafu za su samu adalci ma da gwamnatin musulunci fiye da wannan da ake yi musu na yanzu da ake gwadantawa. Kuma ita gwamnatin musulunci wajen ita za ta bayyana ta ce yan uwanmu kiristoci yau suna da ibadarsu da suke yi, saboda haka za a ba su dama su ma su je. Amma wannan kaga da yake harka ce ta munahinci, in ji dan gwari ce munahinci daga badan gaskiya, yawwa sai ka kama zage da ni. To harka ce ta munafinci ba za a fito. Amma mun san kiristoci su aka bai dama su ma su je, tun ai kasuwanni ma ba su buɗu ba. Ga malam na ya ruga ya ɗauka kasuwa aka ce zai je fara kasawa, aka je kasuwa ya ga an rufe. To wannan alal aƙalla kenan. Kuma ya dace daman ya zama gwamnati ta yi yanda kuma haka duk ɓangarorin musulunci a ba su dama kamar yadda ake tauye mana namu dama ko, amma wani gurin a ce wai an ma haramta mu. Amma yanzu gashi da kansu sun fito suna yaban malam Zakzaki ya iya reno, kai wannan mutum da hankali yake, kai almajiran mutumin nan da hankali mutanen nan za su iya riƙe ƙasar nan an ba su, suna da adalci. Haɗa zuwa ni malam Suleiman ne ko yake kawo batu da yake buga wasu misali, ya ce yanzu in banda in ba an tashi a zalunce mu ba ne ba, duk ƙasar nan su waye yanzu suna taro in suka zo junction da jami'an tsaron suke aiki suke ba da hannu, da mun zo za su koma gefe su mu saboda sun san mun iya. Aka ce suna muku haka? A ce ina, saboda me yasa ba su yi musu haka ba? Saboda sun san marasa, bari ba hankali za mu ce ba malam, bari mu ce marasa nizami ne suka to ko yawwa alabashi sai mutum ya fassara rashin nizami da yanda ya ga dama, shi kuma ba tsari ba jagoranci. Saboda haka su ba abu musu ma danjin in sun batta kuma ba sa tsaya a kusa, ko kuma su kwaɓa kwaki su koma gefe. Amma muka suna gefe har ma an gama kila a ba su na goro da ɗan fiye wata, ko tun sanda ma aka zo sai a zo musu da ɗan abin taɓa su koma gefe suna ci muna wuciya.
In an yi salawa su masu yi yawwa a gani ma malama. To kaga tsari kenan, Baba Zakzaki ya zo da komai da ake da buƙata na rayuwar al'umma in al'umma tana so ta huta. To daɗa wannan shine misali da Annabi Sulaiman ya aika, ita kuma ta tara. To sai ta ce abin nan daga abin da ta hango, sai ta ce musu qalat innal muluka, ta ce in yan mulkin mallaka, ba mu sani ba wannan Suleiman ɗin ko ɗan mulkin mallaka ne, ɗan almulku liman qahar ne, kuma tun da kaga mutumin nan tsuntsu ne mai aiko, to ka san duk halittu sun sallama masa. Ku duba idraki jama'a, tsuntsu ne ɗan aikensa ba mutum ba. Ni kuma in zan aika dole a cikin ku zan aika, saboda ban da iko da tsuntsu. To wanda yake da iko da tsuntsu to komai yana man biyayya, saboda haka bayan da za mu iya da shi. Ka gani ko in mulkin mallaka ma zai mana to za mu ci. Kuma mun gaya muku kaga da karamci ya turo mana wannan da maganganu masu daɗi. Saboda haka ta ce musu abin nan idza da kalu in yan mulkin mallaka ne in suka shigo alƙarya, ka gani ko bil qahari da fin ƙarfi wal galaba da rinjaye, afsaduha, to suna rugurguza ta, ai kharabuha, su rusa ƙasar su sake mata gini irin wanda suke so su gina ta, waja'alu izzata ahliha adilla, na sama su mai da shi ƙasa, saboda suna so a yi musu. Yanzu mulkin mallaka da suka zo suka samu kakanninmu ko wai kada sarakai fa su ce na taɓa su na yanzu. Sarakuna nan na sama ko da wani yana da alaƙa da gidan sarautar da ya gada a Zaria yake ko Kano ko Sokoto ko Gombe ko Bauchi ko duk wata sarauta da ne Turawa suka tarar suka rusa, to sun bai wanda ko ɗan gida ne sai in wanda ya sallama musu ne 100% kuma ya yadda iyayensa kuskure suke yanzu ne zai bauta wa Turawa, kuma ya yadda zai riƙe masa amana. Duk wanda ya je yana wa'azi irin na kakanninsa zai kira su ya sanar da su ya gwada musu shi gashi nan yana so ya mai da hannun agogo baya, ko kuma su ɗauko bawa ma wanda shi da a gidan bawa ne aka yanta iyayensa, amma da ya tabbata ba a zalunta tunda a daular musulunci ne. In mai kwaɗayin mulki ne sai a ɗora shi a mulki, a ce yanzu shi ne sarki, a girmama shi a ce shi ne sarki, da kansa ƙila su fara lissafi ya ce na ɗaya. Amma ana hargido a haɗu har na lokacin Shehu ko yanzu a Sokoto lissafin tun daga Shehu suke faruwa, alhalin tun daga Shehu Abdullahi na Gwandu, tun da shi ne wasiyin Shehu Ɗan Fodiyo, to sarautar Allah da Annabi ta ƙare. Kan wani ya ce wani fa a'a wannan kuma sai ka shiru. Wasici ne na Shehu Ɗan Fodiyo daga Shehu Abdullahi na Gwandu ne. To kuma da aka zo aka kawo hari sarauta ta rushe, sai Turawa suka ɗaɗɗora nasu. Wata rana akwai wasu bayan Allah da muke a nan muna zumunci da su sosai sosai. To wasu 'yan tsegumi sai suka je, Uzairu Badamasi ya ce wai ku sharifai ne. An lura? Eh. Ce ni dai ban sani ba. To da yake mace ce, wani zai ban labari ce to ai daga ma an gidanmu ne wani ya ce to ai ni kaga da yake na fira da mahaifina iya kuma wanda ya taɓa zama da shi kuka tattauna ya baku labari na sirri da na ɓoye. Ce na ce to ni na tauna da shi, su ai bayi ne a gidanmu aka yanta su. Na ce amma ko ban ce a gaya mata ba, babanmu ya ce su bayi ne aka yanta, saboda haka ya za a yi ta san gidanmu. An lura? To wannan hanya ce ta biyo mu da mu. To haka da Turawa suka zo da take cewa ja'alu a'izzata ahliha adilla, yan mulkin mallaka kenan, haka suke. Amma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duk wani sarki da ya musulunta a lokacin sa ya canza shi? Bai canza ba. To haka nan kuma duk wanda ya gaji in dai da awa ta Allah da Annabi ce, duk wanda ba faɗa ya da addini ba ya sallama ne, to ana barin shi ne akan kujerarsa. Duk wannan sarakuna har shekaran jiya nan ce muna waya da wani DSS, na ce ya ce ku fa so ku yi wai sai an shari'a addini a Najeriya ko ba zai yiwu ba. Na ce aka yi a Iran kuwa, wadda ake kiranta da kanwan America, wancan lokacin daga America ba sai Iran. Ya ce iye. Na ce imana wanda nake ko baka sani ba. Ya ce ya gani. To ai abun ne da alama. Na ce kuma in tsoro kuke ji ku zo ku bauta. Ya ce ina son ku, na kasa fidda son ku daga raina. Na ce ya za a yi ka ƙi shi'a kana da alaƙa da sharifai, saboda na san shi. Ya ce ai ni baba ta ce kawai sharifi, ni ba sharifi ba ne. Ce eh in ma ka fidda kanka, amma dai ka sani alaƙar ka da kake da ita da sharifi shi yasa dole ba DSS ba komai ka zama in shedan za ka zama sai ka zo shi'a. An lura? Sai ce ai shari'a musulunci ba za ta yi. Nace za ta yiwu, kuma ka rubuta ka ajiye, kuma in ka sallama wa addinin Allah a haka yadda da kansa ya kira ne ya ce muna nan muna munafunci da wani ogana ne. An lura? Kuma sannan yake cewa na je gari kaza na kafa sana'a kala kaza.
Da na je aikin munafunci na ya kai ni guri, haka yake gaya ni sarahatan, saboda tunda ya san na riga na ga ce mun je munafunci guri kaza. Na ce to tunda ka kware a munafunci irin wannan da ke ganin munafunci ne, to ka zo za ka yi musulunci a wannan mukamin naka ɗin, kai ma ɗin ba canza ka za a yi ba, sai dai waɗanda suka kware a leƙen asiri na addini a musulunce su ne za su rinka koyar da ku. Har lokacin yake bani labarin wani littafi da aka rubuta a duniyance yanzu suke kira da wani suna nasu na da suke so duniya ta zauna, sabon tsarin da aka yi wa duniya wanda ba musulunci ne zai abin nan ya ke ce mana al'alamul jadidi, haka ya kira littafin da Arabiya, ka gani ko, al'alamul jadid ɗin nan. To sai nake ce masa to wannan in addini ya tabbata ire-iren ku ba wanda za a canza wa wajensa. Ya ce in an lura ka san me yake nufi da in su gani kawai gani sai wai an yi juyin juya hali, to duk canza za a yi. A an ga an canza mutum ya yi faɗa, iya faɗa da harka, ya yi faɗa da addini, iya faɗa, to babu yanda za a yi a ce ka riƙe wannan ɓangaren naka. Amma da yawa daga cikin waɗanda ai suna tare sun san me ake a yanzu. Ba nan nake cewa wani har kuka ke na cewa da malam Zakzaky ya san illar da yawa gwamnati a sojoji da illar da yawa gwamnati a DSS, da in ya fara dariya har sai ya kwanta. An lura da shi ne a lokacin nan yake muke wannan batu da shi, kuma na tabbata sai ya ji wannan ɗin nan yana suna bin mu duk inda muka kaɗa. An lura, to wannan gaga batu ne na kawo masa. To shine ja'aluwa izzata ahliha azilla ita ce ta kawo. To musulunci ba haka yake ba. In daman walillahi al-izzatu wali rasulihi walil mu'minina, kana bin sa sai izza ta tabbata. Amma kan makale ya shedan, to shedan bai da wata izza dama. A gani ko? A gani ko? To shine saboda haka wannan alal akalla na kawo mana misali ne. To sai na ce wal galaba ce afzaduha ay kharabuha wa ja'alu izzata ahliha adillatan ay ahanuhum, za ta wulaƙanta su bil qatali, su kashe wasu, wal asari, su mai da wasu bayi. To ita daular musulunci ba haka take ba. In kaga bawa to shi mai da kansa bawa. Thumma akkadat kalamuha bi qawliha, sai Bilqis ta ƙarfafa wannan magana ta da wa kadhalika ai kama qultu, yanda kuka ji na faɗa ɗin nan, to wa kadhalika yaf'aluna al-muluk, yan mulkin mallaka haka suke. Kuma ku kalli America, ku kalli duk inda suka je suka yi mulkin mallaka, sai Dan Fodiyo aka ci gaba da girmamawa. Littafin Qur'anin da Dan Fodiyo ya kafa, mai suka yi masa? Ba an yi biki a Lakwaja ba, aka ɗaga shi. Qur'ani ne a sama, suka ce a yanzu tsarin su ne za a bi, amma suka yi masa fitsari da tutar la ilaha illallah. Wannan wa yake da suna da ake kiransa Lugard yake kowa la'anatullahi ne, yayi wa Qur'ani fitsari gaban jama'a da sarakunan da suka sallama musu. Ka lura kuma kowa da daman da kwalkwal ɗinsa. Mu da shigo kwalkwal Afirka ko in ce Najeriya, zuwan turawan mulkin mallaka ne, duk wanda ya bi sai ya kwalkwal. An lura? Amma duk ɗan fulanin da yake tare shi sa ai tanin gashi na Ɗan Fodiyo ai haihata min nan zilla ne. In ga mutum da gashi to ya karya dokar turawa, ko kisa ko ɗauri ko ai rami a saka shi da ransa abin ne. Haihat aski wannan ba sai sun yi ba, saboda tura ne suka ce ayi. In ka sallama yi aski kawai da sun hangar shi ma ba wani matsala. Ni ko? To shine. To saboda haka ya zama dana cewa za su kashe su wulaƙanta. Ya gani ko? Sai ta ƙarfafa da ce haka suke aikatawa. Wa inni mursilatun, tace amma bari ku ji ni na hangen da na yi. Ni zan yi Musa, zan yi aike idan sun zuwa gare su. Ka gani, ila Sulaimanu wa ashabahu. Wannan mai sunan da na gani Sulaimanu din, ai ya ce innahu min Sulaimanu ko? Yawwa, amma ba shi ne gaban kansa ya ba, innahu Bismillahir Rahman, da sunan Allah ya rubuta wannan, ma'ana Allah ne ya sa shi. To wa ashabahu, da kuma na tare da shi, zan tura musu bi hadiyatin, hadiya. Ai sarakuna sun san irin wannan abin da ake kawowa. To in na tura musu da hadiya, daga cikin hadiya da ta kawo ta ce zan haɗa musu da komai kuma dan mu gwada musu mu ba mu buƙatar tallafi a wajen koma ma, zinare zan samu da lu'ulu'i ƙerarre in tura masa dan mu gwada masa ma cewa mu mun wadata, ya mana yawa. Za mu ce ga wannan ne, zan ce a kai masa, a ce a rinka kwalliyar dawakai, a rinka yawa dawakai kwalliya. Wannan kaga duk sako ne cikin abin da ya shafi kinaya da ishara, duk da shiga cikin wannan guri. Cewa zan tura masa da lu'lu'ayya da zinare in ce a rinka yawa dawakai kwalliya, sannan kuma in tura masa da wasu manya-manyan abubuwa da shi kuma na Ƙarfin yaƙi ne a ta ɓangaren wasu nau'i na makamai na yaƙi. Zan tura masa. Idan na tura masa, fanadiratun, ta ce sai in jira, thumma anzuru, sai in jira, bima ai bima za yarji'ul mursaluna, yan aiken da na tura da wace amsa su kuma za su zo min, alladhina arsalahum bil hidaya, wa'anda aka aike su, ko arsalahum bil hidaya, wanda ta aike su da abin da ya shafi, ko ursiluhum, yawa wanda zan aike su bil hidayati, da wannan gift da za su kai wa annabi ay shi sarki Suleiman. Hal yarji'una, za mu ga da me za su dawo. Za su zo bin raddi, da raddi ne cewa ba a karɓa ba, awul qabuli, ko kuma za su ce ya karɓa. To ta ba da amsa. In ya karɓa, ta san mugu ne, dan duniya ne, dan mulkin mallaka ne. Idan bai karɓa ba, to gaskiya kakanni na san ban labarin ka'idoji da za mu gane malamin ƙwarai da na banza, da sarkin ƙwarai da na banza. In ya karɓa, to shi sarki ne kuma annabi ne, kuma ba mu da makawa zuwa za mu bi shi, domin ba zai zalunce mu ba, ai in bai karɓa ba. Amma in ya karɓa, dan mulkin mallaka ne, nan ma in kwamawa za a sai a kwama, tunda yana da ƙarfi muna da ƙarfi, ala ala, amma ganin tsuntsaye sun bi shi, wannan sarkin mai daraja ne, don mai mulkin tsuntsu Allah ne ya saka su tsakaninka, sai abin da kace za su yi. Komai da kowa da mutane da jin da aljanu sun bi shi. Ta ce to gaskiya ba yanda muka iya da shi. To yanzu ta tura da sako, kamar yadda muka ce jiya, ko Huda Huda ya kawo wasiƙa ya je ko an ce shi ma sai ka ɗan jira kaga da me za su amsa mana. To ga amsar ta aika ita ma. To bari mu ji kuma yanzu shi Annabi Sulaiman me zai amsa. Amma yanzu za mu ji? A'a, sai abin da ya yi, ko sai Alhamis ko Juma'a ko abin da Allah ya yi. An lura, in kuma sun ci gaba da tsugunar da jama'a, yan uwa kun ga mu ci gaba da ribanta kan mai asarar lokacin. In ba wancan kasuwa ga wannan kasuwa, sai mu ƙara dawa mu ɗora daga inda muka tsaya in kes ko. To diyan da ya yiwu haka za mu tsaya. Wannan ita ce ayan ƙarshe da muka yada zango a kai. Za mu jira kuma mu ji satin sama amsar da Annabi Sulaiman ya zaka. To kaga wannan faɗuwa ta zo da daidai da zama. Masu mulkin Najeriya, abubuwan da yake faruwa a yanzu, ga ma'auni da Sayyida Bilkisu ta ba da. Idan za su gane malami na Allah, su yi masa damƙi su ga zai karɓa. In ya karɓa, ɗan fashi ne, an lura, mafare ne, ɗan ma'abba ne, baban baɗe ne. In bai karɓa ba, to shi an malamin ƙwarai. Idan suna neman shiriya da gyaruwar ƙasa, su tuntuɓi wannan wanda bai buƙatar komai daga gare su. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil ay qul la as'alukum in ajriya illa ala Allah. To shi ma haka yanzu sai zai iya cewa la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Qarabatu man? Qarabatu Zakzaki hafizahullah, qarabatu man yuridu. Saƙon kakansa ya maimaita shi ma. Ku zo abu ayan annabi yi ne, shi ma yana da ya maimaita wannan. In Najeriya da talakawa da masu mulki suna buƙatar mafita, in kuma ba sa buƙata sai sun fita, mafita za ta tabbata. To shi dan ba makawa, mafita Najeriya za a same ta, ko su fita ko su zo a fita tare da su. An lura? To shine da zamiya da zango a nan. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil.